سيدنا محمد في الأولين، وصلى على سيدنا محمد في الآخرين، صلى على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا نبينا محمد الفاتح الخاتم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Wa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, muna masu godiya ga Allah da Allah ya kawo mu gashi muka zo mu ci gaba da karatun nan namu mai girma, mai albarka, a wannan gida mai albarka, tare da yan uwa masu albarka, wanda yake ban gushe ba. Kullum za mu fara karatu ina roƙa mana Allah, Allah ya ba mu ikhlasi abin da muke yi, Allah kuma ya ba mu ikon yin aiki da abin da muka karanta, ya arzuta mu karɓa alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Alfanin game da kullum nake yawan faɗa da man shi amfanin ilimi aiki da shi. Idan aka yi ilimi aka yi aiki da shi, sai ya zama wa mutum alkhairi da babban tanadi ranar gobe kiyama. Wanda kuma idan aka yi ilimi ba ya aiki da shi ba, sai ya zama wa mutum mummunan tanadi ranar gobe kiyama. A ƙarƙashin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa man amila bima alima warasahu Allahu ilma ma lam ya'lam. Wanda duk ya aiki da abin da ya sani, to sai Allah ya gadan masa abin da bai sani ba. Wanda ko bai aiki da abin da ya sani ba, wa man lam ya'mal bima alima taha fi ma ya'lam. Wanda bai aiki da abin da ya sani ba, sai ya gigice a abin da ya sani din ma gaba ɗaya. Qur'ani kuma hujjatul laka aw alayka, kamar da manzo Allah yake faɗa. Qur'ani hujja ne gare ka idan ka aiki da shi, kuma hujja akan ka idan baka yi aiki da shi ba. Wancan magana ta farko kenan da zai ba mutum kyakkyawan tanadi ko mummunan tanadi. Sannan zai iya kuma amfanin aiki da ilimi sai ya gadar maka ilimin abin da baka sani ba, shine man amila bima alima warasahu Allahu ilma ma lam ya'lam. In mutum ya aiki da abin da ya sani, sai Allah ya gadar mai ilimin abin da bai nemi ma sanin wannan ilimin ba, Allah sai ya bashi. To Allah ya ba mu ikon yin aiki da abin da muka karanta, ya azurta mu karɓa alfarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, yan uwa, yau muna 5 ga watan Sha'ban, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya daidai da 25 ne ko 24? 25 ga watan Januwari shekarar miladiya 24, 24 ga watan Januwari shekarar miladiya ta 2026. Karatunmu na fiqihu wanda yake na risala za mu ci gaba. Muna cikin babi da malam ya yi shi jami'i akan sallah. Ya ce ya yi wannan babin ne jami'i akan sallah, wanda yake tunda muka shigo babin kullum za mu fara karatun na faɗa cewar mai da malamai suke faɗa, ko da an ga wani abu mubasharatan bai tafi kan sallah kai tsaye ba, wani abu ma kaga kamar yayi magana akan tsarki, to a'a, ya shafi sallan ne shi sa aka kawo shi. Amma idan ka koma ka bi shi, za ka ga gaba ɗaya magana akan sallah ne, da irin yadda za a gyara sallah, da irin kurɗa-kurɗa da hukunce-hukunce da suke cikin sallah. Wanda yake daman shi kansa malam a cikin babin ya faɗa, ko in ce a littafin gaba ɗaya ma ya faɗa cewar wannan littafin fa muhtasari ne, ma'ana takaitacce ne, mai takaitaccen rubutu ne amma mai yawan ma'ana. Akwai abin da ba zai yiwu a kawo shi gaba ɗaya tafsilan ba, sai dai a kawo shi a jumlace, a dunkule. Amfanin yin sharhuna kenan littafi. To malamai masu sharhi kuma su za su fito da abubuwa da ke ciki, kamar yadda ina yawan faɗa, muna faɗa a ciki ma, ina faɗa ni ma a cikin muka zo wajen wani karatun zaka ga wani hukuncin gashi a rubuce hukunci ɗaya ne, amma a ƙarƙashinsa ya tara hukunce-hukunce da yawa kamar yadda muke ji. Karatunmu da muka yi na wancan zaman sati 2 da ya gabata, mun taso daga inda malam yake cewa wanda ya tuna sallah bai yi ta ba, to ya yi ta sanda ya tuna ta a irin yadda ta tsere masa. Wanda yake na faɗa cewar a cikin ƙarƙashin wannan akwai hukunce-hukunce da yawa. Wannan maganan nan, jumla nan da malam yake cewa ala nahwi ma fatatu, to akwai magana da yawa cewa misali wanda ya tuna wata sallah bai yi ta ba, ya yi ta a sanda ya tuna ta koyaushe ne kuma a yadda ta wuce masa. Kamar yadda na faɗa, mutum ne ya yi tafiya, tafiyar da take kuma za a yi sallah ƙasaru, yana can a halin tafiyarsa ya manta bai yi wata sallah ba wanda zai yi ƙasarunta ne bai yi ba. Bayan ya dawo, ko da kwanaki ne ko da watanni ne kai ko da shekaru ne, sai ya tuna wata sallah ta fita a zahar sanda ne tafiya lokaci kaza ban yi ta ba. To yanzu da zai rama ta, zai rama ta ne sallah safariya ba hadariya ba, zai rama ta ne ƙasaru yadda ta tsere masa, shine ala nahwi ma fatatu. Haka nan kuma yana halin tafiya yana yin ƙasaru, ya tuna wata sallah da ta tsere masa bai yi ba a gida, To ko da a halin tafiya ne, zai yi ta ne sallah cikakkiya hadariya wanda yake zai cika ta yi ta yadda take. Haka duk yana ƙarƙashin wannan, kamar yadda na faɗa wancan zaman, mutum ne sallah ya tuna ta bai yi ta ba, sallar magariba bai tuna ba sai sanda yake kuma gashi tsaka bayan an yi la'asar ne, rana bata faɗi ba, to a take zai tashi yayi magariban nan, kuma zai yi ta ne a yadda ta tsere masa. Magariba zai yi ta, ma'ana zai yi ta raka'a uku, raka'a biyu na farko karatu a bayyane da Fatiha da sura, sannan raka'a ta uku kuma karatu abu kamar dai da magariba ake yin ta, haka zai yi. Ba zai ga cewar yanzu rana ba ce zai mata karatu a ɓoye, a'a, zai yi ta yadda ta tsere masa. Shi sa a ƙarƙashin wannan akwai abubuwa da yawa ala nahwi ma fatatu, yadda duk ta tsere masa nan to haka zai yi ta. Misali yanzu da mutum zai tuna, kamar yadda na faɗa, mutum zai tuna cewar bai yi sallar azahar ba, kuma ya tashi cikin dare ne ma zai rama sallar azahar ɗin, ba zai ga wai dan dare ne ba zai yi sallar nan karatunta a bayyane, a'a, ai azahar ce ta tsere masa, zai yi ta ne yadda yake yin azahar, yadda zai yi ta, yadda zai yi ta, yadda yake azahar karatunta duk a ɓoye haka zai yi ta, yadda duk ya tuna ta batta ta wuce to haka zai yi ta. Sannan malam ya ce to kuma idan ya yi ta, sannan ya maimaita abin da zai yi wanda yake lokacinsa bai fita ba. Misali mutum ne ya zo an yi sallar isha, yana idar da sallar isha sai ya tuna ai ko bai yi la'asar ba, to shikenan sai ya yi la'asar ɗin nan, kuma tun da lokacin sallar isha bai fita ba yana nan, sai ya dawo da wannan ishar ya maimaita tun da lokacin ta bai fita ba. Shine malam ya faɗa, ya maimaita abin da kuma ya riga ya yi wanda lokacinsa bai fita ba, amma idan lokacinsa ya fita to shikenan ba zai maimaita ba. Haka nan malam ya ce wanda yake akwai salloli a kansa da yawa, to ya sallace su a kowane lokaci, da daddare ne ko da rana ne ko wajen hudowar rana ne ko wajen faduwar rana ne, duk zai yi, har lokacin da aka ce nafila ma bata halatta ba zai yi. Malamai suka ce me yasa ya ce ya maimaita ta, ya kawo wannan sallar fi kullu waqtin min lailin aw naharin, to me kuma na kawo wa inda dulu'i shamsu wa inda gurubiha, me yasa zai kawo kuma a yayin hudowar rana ko yayin faduwar rana bayan min lailin aw naharin nan ya hada da wannan lokacin? Saboda a ahalin wato a ahlul mazahibi akwai wanda ya tafi cewar ba za a rama ko da sallah fa'ita ce, ba za a rama ta ba lokacin da rana take hudowa ko lokacin da rana take faɗuwa, shine Imam Abu Hanifa. To abin da ya sa malai ya kawo wannan dan ka gane mu a mazhabin Imam Malik ko da ranar za ta hudo ne ko da ranar za ta faɗi a wannan lokacin za ka rama wannan sallar yadda dai duk ta sauwaka ga mutum, kamar da shi ma ya faɗa kaifa ma ta yassara lahu, haka zai rama ta. Yace idan kuma ya zama sallolin nan da suka wuce ba masu yawa ba ne, kaɗan ne, ma'ana kaɗan ɗin nan ba su wuce salloli na rana ɗaya ba, na dare da rana, kamar salloli guda biyar. To in wayannan kaɗan ɗin ne zai yi zamana sun tsere masa bai yi su ba, na rana ɗaya ne bai ba, to ya fara da su. Ko da ita wannan da ta zo yanzu za a yi sallar yana tsoron lokacin ta zai fita, a sai ya fara da su ko da lokacin ta zai fita, sannan zai yi wannan. Misali abinda malam ke nufi a nan, mutum ne ya manta ko kuma wani uzurin ya sa bai yi asuba ba, bai yi azahar ba, bai yi la'asar ba, bai yi magariba ba, bai yi isha ba, kaga sallolin rana da wuni kenan. To kuma sai ya zama da gashi asuba ta zo za a yi sallar asuba, zai yi sallar asuba ɗin nan, to kuma ya tashi a makare sallar asuba ɗin nan har ya zama na wato rana ta kusa fitowa, to kuma ga wayannan sallolin guda biyar na yau da rana. To malam ya ce to ko da wannan wacce asuban nan rana za ta fito lokacin ta ya fita, ya fara jero wayannan guda biyar din sannan yayi wannan. Amma idan sun wuce biyar, sun wuce salloli biyar, to zai fara da wacce lokacin ta yake zai fita ne sannan ya fara jero wayannan. Mun yi wannan karatun sati 2 da ya gabata, shi yasa ba zan tsaya yawaita bayani akai ba. Shi ne ya ce to in kuma ta yawaita to ya fara da wacce lokacin ta yake tsoron zai fita sannan ya wannan. Malam ya ce wanda ya tuna wata sallah yana cikin wata sallah, to wannan ta ɓaci. Mutum ne yana yin sallah isha, an tara sallar isha, an yi raka'a ɗaya, an yi raka'a biyu, sai ya tuna bai yi magariba ba, to shikenan wannan isha ta ɓaci, kawai zai fitar daga gare ta. Shi sa na yi mana bayani akai, shi ma malamai sun yi saɓani, zai yi sallama ne ko kawai zai fita, ai ta ɓaci ma. Akwai ƙauli guda biyu mu kanmu a mazhab Imam Malik, cewa wasu na ganin a sallama zai, tunda dai wannan sallah ce din da yake yi, amma duk da dai ba za a irga da ita ba zai sallama. Wasu suka ce a ai kawai yana tuna waccan sallah bai ba, wannan ta ma ɓaci, ba ma sallah yake ba, kawai zai fita ne ma kawai je ya sake yin iqama, ya yi magariba sannan ya yi wannan sallar isha din. Ina ganin anan muka tsaya karatunmu, za mu ci gaba da karatunmu na yau insha Allah. Malam ya ce wa man bahika fi salati, wanda duk yayi dariya a cikin sallah a adaha, to ya maida wannan sallar, wannan sallar ba ta yi ba, ta ɓace, ya sake yin wata sallar. To nan shi ma akwai tafsili, wanda ya dariya a cikin sallar, dariyar nan ya yi ta ne amdan Au galabatan au sahawan, yayi ta ne da gangan ko ku a rinjayarsa dariyar ta yi ba yadda zai ta subuce ta yi, ko ku yayi ta ne nisiyana. Idan yayi ta ne amdan, to wannan daman sallarsa kad'an ta ɓaci. Imamu ne ko mamu ne ko fazzi ne, ma'ana liman ne ko kuma mai bin liman ne ko kuma mai sallah shi kaɗai ne. In dai yayi dariya, abinda ake cewa dariya ba murmushi ba, zai mana magana akan murmushi. Abinda ake cewa dariya, ka yi dariya sauti ya fita, shine dariya. Sautin dariyar ya fita, to wannan dariya ce. Eh, dariya dai kai sauti ya fita, kamar kyakyatawa kenan, sauti ya fita, to wannan dariya ce. To idan da gangan ne kawai sallah ta ɓaci, liman ne ko mamu ne ko kuma fazi ne. Idan liman ne ya dariya da gangan a sallah, sallarsa ta ɓaci, wanda suke bin sa duk sallarsa ta ɓaci. Idan mamu ne ya sallah da gangan yana cikin sallah, to sallarsa ta ɓaci, kuma ba zai fita, zai yanke wannan sallar ya fita saboda sallarsa ta ɓaci, ya zo kuma ya sake wannan sallar sai ya fita ya je. Mu a mazhabar Imam Malik zai je zai dawo ne kuma ya niyya ya dawo ya bi wannan sallar. In a mazhabar Imam Abu Hanifa ne ma hatta alularsa ma ta ɓaci, sai ya je ya sake alula. Idan kuma fazi ne shi kaɗai ke sallah ya dariya amdan da gangan, to daman sallar ta ɓaci kawai sai ya yi kama ya sake wata sallar, wanda yake mu a wajen mutum da ba zai sake alula ba. Wannan inda yayi sallah da yayi dariya kenan amdan. Amma idan nisiyanan ne ya dariya ko kuma galabatan yana liman, liman ne ya tara sallah sai dariya ta subuce masa ba yadda zai yi dariyar nan, to yana yin wannan dariyar tunda galabatan subuce mata ko kuma a'a nisiyanan, ma'ana sahawan yayi wannan dariyar, ya manta yana cikin sallah ne dariyar yayi ta, yayi dariya kuma har sauti ya fito, to zai yi istikhlafi ne idan liman ne, zai jawo wani ya zama liman, shi kuma ya koma ya zama mamu. Kuma in aka idar da wannan sallar, wannan sallar ba shi da ita, ya sake wata. Eh, wannan shine hukuncin ƙwarai kuwa, inda yayi ta kenan galabatan aw sahawan. Amma amdan daman duk ta lalace. Wannan liman kenan. Idan mamu ne yayi dariya, mun gama da zancen amdan, yayi dariya galabatan ko kuma nisiyanan shine sahawan, to shi ma zai tafi tare da liman, ba zai fita daga sallar nan ba, zai tafi tare da liman a idar da sallar nan, sannan kuma ya sake wannan sallar, wannan ba shi da ita. In ko fazi ne shi kadai ne yayi dariya a cikin sallah galabatan aw sahawan, to shi ma zai karasa wannan sallar ya kai ta har ƙarshe, sannan kuma ya sake wata sallar, wannan babu ita. Eh, wannan shine hukuncin abin da ke kan wanda ya dariya ran sallah, shine amdan aw galabatan aw nisyanan, shine sawan. Walam yu'idul wudu'a, amma ba zai maimaita alula ba. Abin da ya sa malai kawo wannan jumlar saboda a san cewar mu a mazhabar Imam Malik ne alula tana nan bata warware ba, amma a wasu ahlul mazahib suna ganin wanda ya kyakyata dariya a cikin sallah alularsa ma ta warware. Wa in kana ma'a imamin, idan ya zama yana tare da liman ne, gashi nan zai kawo hukuncin tamada, ya zarce wa a'ada kuma ya maimaita wannan sallar, kamar da yanzu ne bayani, ya zarce tare da liman a ƙare sallar, sannan kuma wa a'ada ya maimaita ta wannan sallar ba shi da ita. Wala shay alaihi fit tabassumi, amma babu laifi akan duk mai sallah akan murmushi. Idan murmushi ne, mutum liman ne ko mamu ne ko fazzi ne ya murmushi a sallah, to wannan lashe alaihi, babu wani a kansa. Wannan fi salati kal kalami, mala ya ce busa fa a cikin sallah kal kalami, kamar zance ne. Mutum ya busa da bakinsa yana cikin sallah, ya hura wani abu ya zo yana sallah, ko ya hura inda zai sa goshinsa, to kal kalami, kamar zance ne. Mun yi wannan karatun a baya, idan mutum ya zance yana sallah mai hukuncinsa? An yi magana a baya. Idan amdin ne ya busa nan sallar ta ɓaci, in kuma sahawan ne to zai yi sujada, ya yi ƙari, zai yi sujada ba'adi. To haka shi ma ya ce annafu busa fi salati a sallah kal kalami, kamar zancen nan ne. Idan sahawan yayi, idan amdan yayi ya ɓata masa sallah, amma idan sahawan yayi, rafkanuwa yayi shi ko jahalan, to wannan in rafkanuwa ne zai yi sujada ba'adi, zai yi sujada ba'adi. In ko jahalan ne, to a wajen wasu malamai suna ganin sallah ta ɓaci, a wajen wasu ne suke ganin a shi ma dai kamar sahau din ne yayi shi, zai yi sujada ba'adi. Illa iyaka in sujada ba'adi dama mun sani cewar wanda sujada ba'adi take kansa tana nan a kansa ko bayan shekara nawa ne sai ya rama ta. Wanda sabanin sujada qabali, idan sujada qabali ne aka dan ɗauki wani lokaci, ya danganta da abin da ya bari, wannan zai iya sallar sa ɓaci, ko kuma in abin da ya bari din kaɗan ne, mun yi wannan karatun a baya, shi wannan lashe alaihi kamar da muka yi a baya. Wal amidu lidhalika, mala ya ce mai gangantawa da wannan shine busa a cikin sallah, mufsidul li salatihi, mai batawa ne ga sallarsa. Mutum yana sallah yayi busa da baki, ya busa wani abu, suka ce mai bata kamar zance ne. Ma hujja akan wannan akwai magana Abdullahi dan Abbas yake cewa annafhu fi salati kal kalami, Busa a cikin sallah kamar zance ne. To malamai suka ce wannan hukuncin da Abdullahi dan Abbas ya faɗa, duk da ba cewa ya yi manzo Allah ya faɗa ba sallallahu alaihi wasallam, suka ce hukuncinsa hukuncin hadisi ne marfu'i, saboda irin wannan hukunci a cikin sallah Abdullahi dan Abbas ba zai yi jagaba da kirjinsa ya faɗi wani hukunci a sallah ba bai ji daga wajen manzo Allah ba. Eh, dole sai dai daga shari'i ya ji, to shine zai faɗi wannan, amma ba da shari'i ba. To a ƙarƙashin wannan akwai abubuwa da malamai suke kawa a shuruhu, suna kawa cewa to mun ji cewar busa a sallah kamar magana ne, to numfashi fa, ko kuma irin wato numfarfashi mai ɗagawa na mara lafiya, hanin ake ce da larabci, shi kuma mai hukuncin sa a sallah? Suka ce wannan in dai dan rashin lafiya ne, zarura ne, wannan babu komai a kansa. To sai suka ce kuma to me hukuncin kuka a sallah? Suka ce kuka a sallah ya danganta, shi ma kuka a sallah ya kasu kashe biyu. Kuka in ma dai a yi shi domin tsoron Allah, in ma a yi shi ba domin tsoron Allah ba. Idan don tsoron Allah aka yi, wanda aka yi shi don tsoron Allah ko ba don tsoron Allah ba, in dai sauti ya fito ya ɓata sallah, sallah ta ɓaci. In dai aka yi kuka a sallah don tsoron Allah aka yi shi ko ba don tsoron Allah aka yi shi ba, in dai sauti ya fito to ya ɓata sallah. Idan kuwa aka yi shi sauti bai fito ba, kuka ne ya zo mutum ya dinga zubar da hawaye a sallah, idan dan tsoron Allah ne, suka ce wannan babu komai, domin khushu'i ne sai yayi kuma hawaye ne ya fito, bai fito da abu. Amma kuma idan ba dan tsoron Allah ba ne, ikhtiyariyan ne, mutum ne ya kage shi yayi, kamar da yanzu mun gani da yawa yana faruwa, an ma san wuraren da liman yake kuka, to wannan suka ce in dan wannan ne sallar ta ɓaci, nafila ce ko farilla ce. Wannan shine hukuncin kuka a sallah. Wa man ahada alqiblata, malai ce wanda ya kaucewa alqibla a ada fil waqti, ya maimaita sallah a lokacinta inda lokacinta bai fita ba. Wanda ya kauce alqibla zai sallah, to sai ya zamana bayan ya idar da sallar nan sai ta bayyana gare shi yayi sallah ba alqibla ba, to ya maida wannan sallar amma in lokacinta bai fita ba. Malamai suka ce abin da malai ke nufi a nan fa, mutum ne ya zo wuri bai san alƙibla a wurin ba, bai san wajen, bai saba zuwa wurin bai zan bai gane ina ne alƙibla ba, sai ijtihadi, yayi ijtihadi ta irin abin da Allah ya sanar da shi na ilimi ko kuma abin da ya ji a wajen malamai, nan ana neman alƙibla ga yadda za a yi, ga yadda za a kalli rana a fitar da alƙibla, ga yadda za a yi. Ma'ana yayi ijtihadi, yayi karda don alƙibla, ya samo alƙibla wanda yana ganin a yaƙininsa nan ne alƙibla. Domin misali mutum in ya zo waje bai saba zuwa wurin ba, bai san ina ne alƙibla ba, ya rasa ina ne alƙibla, nan yana ganin nan ne alƙibla ko yana ganin nan ne, amma zuciyarsa ta fi karkata nan ne, to kaɗan da ya yi sallah nan dama ba shi da sallah. Inda zuciyarsa ta fi karkata yana tabbas nan ne, to nan zai sallah. To ya gama ijtihadin, ya komai, ya yi kardado, ya yi sallah, yana idar da sallah sai aka ce da shi ai ba nan ne alƙibla ba, to shine a adafil lokaci, ya mayar a lokaci. Amma mutumin da ya zo waje bai san wurin ba, bai san alƙibla ba, kawai gaba gadi bai yi kardado bai tara sallah, dama wannan ba shi da sallah. Eh, ba shi da sallah, saboda dole sai yayi kardadan ya tabbatar da alƙibla sharɗi ce. Mun yi wannan karatun, alƙibla tana ɗaya daga cikin shurur arkanu ne ma na sallah. Idan baka kalli alƙibla baka da sallah. Malamai suka ce to wannan shine fa wanda yayi ijtihadin ne ta bayyana a gare shi bayan ya idar da sallah, ashe ba alƙibla ya kalla ya sallah ba, to a adafi lokaci. To in lokacin sallah kuma ya riga ya fita fa, to shikenan wannan an man rangwame ta tafi. Eh, lokacin sallah ya fita duk, wato mu riƙe wata ka'ida, duk abin da za mu ji faqihai malamai sun ce a adafil waqti, to ba wajibi ne in lokacin ya fita a mai, a duk abin da aka ce a adafil waqti, in lokacin ya fita to wannan abin baya kan mutum. Eh, sallah ba ta kan mutum, ko kuma abin da aka ce a bidaman sallah ce za a ce a ada fil waqti ko kuma abadan. To shine wanda yayi nema alƙibla yayi ijtihadi sai ya sallah, sai ta bayyana ashe ba alƙibla ya sallah ba, to a adafil waqti ya maida wannan sallah din lokacin ta bai fita ba. To wanda kuma yana cikin sallah fa, ya tara sallah ya yi raka'a biyu, sai wani zai ce ai ba alƙibla ke kallo ba, dama wannan sallah ta ɓaci. Eh, ta ɓaci kawai, zai sallama ne ijiyo kuma ya kalli alƙibla ya sallah. Eh, dama wannan sallah yana bayyana ba alƙibla ya kalla ba, ta ɓaci. Wannan hukuncin malamai suka ce to fa wannan hukuncin banda a Makka da Madina, banda kuma duk masallacin da manzo Allah ya taɓa yin sallah a masallacin. Duk masallacin da annabi ya taɓa sallah a masallacin, ka zo kai sallah a wajen ko waje ne, ka kaucewa alƙibla, ta bayyana gare ka ashe ba alƙibla kai sallah a wannan wurin ba, wannan har abada ana binka wannan sallah. Saboda girman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi yayi sallah a wurin, kai ka kallo waje kai sallah ta bayyana ka sani, to wannan sallah ana binka har abada. Eh, ƙwarai kuwa. Ba adani bi lokaci ba. Wa kadhalika man salla bi saubin najisin. Malai ya ce haka nan Wanda ya sallah da tufafi da najasa a cikin wannan, shi ma a ada fil waqti, ma'ana zai mai da wannan sallar in lokacin ta bai fita ba. Mutum ne ya zo ya sallah a cikin tufarsa ashe akwai najasa, bai san da najasa ba sai da ya idar da sallah, yana idarwa sai ya ga ashe akwai wani waje ya san fitsari ya fantsu a wajen ko ya ɗisa a wajen, sai ya gani, to zai je ya zuba ruwa ya gyara wajen, sannan kuma ya mai da wannan sallar in lokacin ta bai fita ba. In lokacin ta ya fita kuma, to shikenan wannan sallar ta tafi. Shine ya ce wa man haka za wa kazalika man salla bi thawbin najisin aw ala makanin najisin, ko kuma yayi sallah a bisa wuri, wurin ma akwai najasa. A bar sallah ce ya zo yayi sallah, ya idar da sallah yana zaune, sai wani zai ce a bar sallah na fa ba ta da tsarki, to kuma sallar da i lokacin ta bai fita ba, to ya mai da wannan sallar zai rama. Wa kazalika man tawadda bi ma'in najisin, haka nan wanda yayi alola da ruwa na najasa mukhtalafin fi najasati, amma ruwan da aka yi saɓani a najasarsa, shi ma wannan to zai mai da wannan sallar da i da alolar da i fil waqti, a ma'ana dama ita wannan alolar ta ɓaci, zai mai da wannan alolar, to sannan kuma zai maimaita sallar da i idan lokacin ta bai fita ba. Abinda malai yake nufi a nan, mutum ne ya zo ya samu ruwa, ruwan da an yi saɓani, wani ruwa ne aka yi saɓani a najasarsa, shine misali kamar ruwa kaɗan, ruwa a cikin buta, najasa ƴar ƙanƙanuwa ta shiga cikin ruwan, bata canja launinsa ba, bata canja ɗanɗanonsa ba, bata canja rihinsa ba, wannan ruwan an yi saɓani. Mu a mazhabar Imam Malik najasa ne, amma akwai wanda suke ganin ba najasa ba ne wannan ruwan, tunda wannan najasar da ta shiga bata gayyara shi ba. A ahlul mazahib akwai wanda yake ganin ba najasa ba ne, to wannan ruwan mukhtalafin fi najasati. To idan mutum ya alula da irin wannan ruwan, ko da ba malike ne, sai ya zama na wannan ruwan ashe najasa ta disa a ciki, aka gaya masa, to zai mai da wannan sallar da in lokacin ta bai fita ba. An gane wannan karatun ko? An gane, saboda mu wannan ruwa mu a mazhabar Imam Malik, ai mun yi wannan karatun a baya, mun yi ma a cikin Iziya. Malam yake cewa wa qalilul ma'i yunajjisuhu qalilun najasati. Ruwa kaɗan, ɗan ƙanƙanuwan najasa ma ta ɓata wannan ruwan. Shine kamar ruwa a buta ko a ƙwarya wanda za a lura da shi, sai wani abu kamar ruwan kwata ɗil ya ɗisa a ciki, ba za ka ga kalar ruwan ya canja ba. Idan ka ɗebo ba za ka ji ƙanshinsa ya canja ba ko ya yi wari, ba za ka ji kuma ɗanɗanonsa ya canja ba. Wannan ruwan mu a mazhabar Imam Malik najasa ne. Amma a ahlul mazahib wasu kamar Imamu Abu Hanifa da Imamu Ahmad ne, su a wurinsu wannan ruwan ba najasa ba ne tunda bai gayyara shi ba. To wannan ruwan shine ake cewa mukhtalafin fi najasati, an saba a najasarsa. Ba ruwan da dama ruwan da aka haɗu diya najasa ne, wannan ruwan najasa ne kawai. Za mu ji wannan karatun yana gaba kaɗan. Amma wannan ruwan da aka yi saɓani a najasarsa, sai kai alola da shi, kana yin alola da shi sai ta bayyana ashe wannan ruwan najasa ta ɗan shiga ciki, duk da bata gayyara ma inda zaka gane ba, aka gaya maka, kuma ka riga ka yi sallah azhar misali, to zaka dawo wannan sallah azhar din sai ka maimaita ta. Mu a mazhabin Imam Malik zaka je ka canja alola, ka zo kuma ka canja wannan sallar idan lokacin ta bai fita ba. Idan kuwa a har la'asar ma ta riga ta yi, an yi la'asar, to wannan azhar din ta tafi, kuma sai ka kiyayi gaba. Eh, sai ka yi saboda gaba. Wa amma man tawadda bi ma'in qad tagayyara launuhu, to ga wannan wanda najasa take ko kuma ya gayyara, ya ce amma wa amma, ya ce amma man tawadda, wanda ya alola bi ma'in da wani ruwa, qad tagayyara launuhu, launin ruwan ya jirkita, au da'amuhu, ko ɗanɗanon ruwan ya jirkita, au rihuhu, ko ƙanshin ruwan ya jirkita, a ada salatuhu abadan, ya mai da sallarsa har abada. Eh, abin da kuma ya canja ruwan nan ɗahiri ne ko ba ɗahiri ba ne? Daman ba ɗahiri ba ne, najasa ne, to in yayi alola ma alola babu ita sai yayi. In ko har ma ba najasa ba, a ce wani kunu ne ya faɗa ruwa, ko wani zoɓo ne shi, ko Coca Cola ce aka ɗan zuba a cikin wannan ruwan ta gayyara launinsa, ko da a baki ba za a ji ɗanɗanon Coca Cola ba, ko da a hanci ba za a ji ƙanshinta ba, amma launinsa ya jinkita, to wannan ruwan in dai kai alola kai sallah da shi, sai ka mai da wannan sallah har abada, har alolan ma. Wa wudu'ahu, gashi nan ma mala ya faɗa, har da alolarsa ma, a ada salatuhu abadan wa wudu'ahu, ya mai da sallarsa har abada, tare kuma da wannan alolar da yi da wannan ruwan, ita ma sai ya mai da ita har abada. Wannan sallar ba ta yi ba, alolar ba ta yi ba, sallar ma ba ta yi ba. To kaga wannan ruwan shine wanda canja ɗanɗanonsa ya canja, ko rihinsa ya canja, ko kuma kalarsa ta canja, wanda yake daman shine suka cewa ma shi ita kanta alola da aka sharɗanta cewar wanda yake ka san mun san alola cewar da yaushe ne ake fara farillan alola, a sai an zo wanke fuska. Su ne a aba'ul Qur'an ko gaɓoɓin da Alƙur'ani ya faɗa, ya ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum. Daga nan Allah ya fara wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Wayannan su ne farillan alola, sai niyya da dalko da fauru, wanda ake mu a mazhabin Imam Malik niyyan farillan alola guda bakwai. To sunnonin alola Da za a fara wanke hannu, a kuskure baki, a yi shakar hanci. Malamai suka ce ai hikima daman da manzala sallallahu alaihi wasallam ya fara da wannan, kai mai sallah abin da yasa hikima aka maka wannan dan ka san wato tsarkin ruwan da zaka yi alula da shi. Dama yan ce ruwan da yake najasa ko ruwan da ba zai alula ba shine wanda rihin sai ba na kalarsa ta canja, ko ɗanɗanon sai canja, ko rihin sai canja. To in ka za ka fara alula an ce ka wanke hannunka, ai kana ɗebowa idan kalarsa ta canja za ka gani, daga nan ma za ka bar alula kawai. To idan nan ya tsallake kalarsa ba ta canja ba, to da ka kai baki za ka kuskure baki za ka ji, in ka ji zaƙi ka san wani ruwan ba zai alula ba. In nan ma ya tsallake kalarsa ba ta canja ba, ɗanɗanonsa bai canja ba, to da ka kai za ka shaƙa hanci za ka ji warinsa. Yau to kaga dole a nan ma ka rabu da shi. In nan ma ya tsallake to ruwanka lafiya lau za ka yi ibada da shi. Shi sa wayannan sunnonin alola wato hikimar sunnan ta suke nan, saboda ka san ruwan da za ka yi. Yanzu misali da mutum zai zo zai alola, kawai ya ɗibi ruwa ya fara wanke fuskarsa, ya wanke hannu, ya shafi kai, ba wanda zai sallah a duk malaman duniya zai ce sallarsa ba ta yi ba. Ya dai bar sunnonin alola, ba haka ake so ba. Dan me ya bar su? Bai kamata ya bar su ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yin alola bai bar su ba, ya bar su. Manzo Allah bai taɓa yin alola bai wanke hannunsa ba, bai wanke bakinsa ba, bai kuskure bakinsa ba, bai shaƙa ruwa ba. Amma da zai yi a aba'ul Qur'an kawai sallarsa ta yi. Daman su Allah ya ce su ne za ka yi alola da su, wanda yake su ne kuma farillai na alola, wancan sunnoni ne. To abin da yake akwai kenan. Wa rukhisa bil jami, mu ci gaba ko waya isa karatun haka a bashi haka. Masha Allah, ya an tafi, lokacin ya tafi. Alhamdulillah, fi'un ya kamata a dinga riƙiya domin fi'un yana da ɗan wuya, kuma musamman karatukan gashi akan sallah ne, wanda yake kuma kamar da kullun na yawan faɗa, as-salatu imaduddin, sallah ita ce ginshikin addini, kamar da manzo Allah yake faɗa. Ba yadda za a yi wato addinin mutum ya gyaru sallah bata gyaru ba. Mutukar sallah bata gyaru ta mutum ba, to addinin sa gaba ɗaya ba ruwan Allah da addinin sa gaba ɗaya. Kuma musamman abin da yanzu zai baka mamaki, ga abin takeici, ga mutum geme geme ya girma da yawa, amma yana yin alola ko kuma sallah ba daidai ba. Wannan abin kuma jahilci a wurin Allah ba uzuri ba ne. Jahilci ba uzuri ba ne. Za mu maimaita karatun. Malai cewa man bahika fi salati, wanda duk yayi dariya a cikin sallah, a adaha, ya maida wannan sallar. Na yi mana tafsili amdan ne au galabatan au sahawan. Walam yu'idul wudu'a, amma ba zai maimaita alula ba. Wa in kana ma a imamin, idan ya zama yana tare da liman ne yayi wannan dariya a sallah, tamada, ya zarce tare da liman ɗin nan, amma aka idar da sallar wa a ada, sai ya maimaita wannan sallar. Wala shay alaihi fi tabassumi, babu wani laifi akan mutum yana sallah dan yayi murmushi. Wan nafhu fi salati, mala ya ce busa a cikin sallah kalkalami, kamar zance ne. Wanda duk yayi busa a cikin sallah kamar yayi magana ne. Wal amidu lidhalika, wanda yayi wannan digangan, mufsidul li salati, ya bata sallarsa. Kamar yadda na faɗa, idan kuma nisyanan mutum yayi sahawan, to zai yayi ƙari a sallarsa, sai yayi sujada ba'di. Wa man akhda alqiblata, wanda ya kuskure wa alqibla, a ada fil waqti, ya maida wannan sallar a lokaci. Shi ma nan na yi tafsilin, sai yayi ijtihadi, yayi kardado, sannan idan ya samo inda ya sallar, yayi sallar kuma ya idar, sannan kuma aka gaya mar ba alqibla ba ne, to a ada fil waqti zai maida wannan sallar mutukar lokacin sallar bai fita ba. Amma idan lokacin sallar ya fita, to wannan sallar ta wuce insha Allah. Wa kazalika man salla bi sobin najisin, haka nan wanda yayi alola, wanda yayi sallah bi sobin najisin, da tufafi, da tufafin nan akwai najisa a ciki, au ala makanin najisin, ko kuma yayi sallah a bisa bagire, bagiran nan ko a bar sallah ce ko tabarma ce, akwai wato najasa a cikin wannan, to shi ma a adafil waqti zai mai da wannan sallar a lokacin. Wa kazalika man tawabba'a bima'in najisin, haka nan wanda ya alola da ruwa wanda yake najisin da najasa, mukhtalafin fi najasati, amma ruwan nan wanda aka yi sabanin najasarsa, wasu malamai suna ganin najasa ne, wasu suna ganin ba najasa ba ne, to shi ma wanda ya alola da wannan ruwan a adafil lokaci ya mai da wannan sallar mutukar lokacin sallar bai fita ba. Amma in lokacin sallar ya fita shikenan. Wa amma man tawabba'a, malai ce amma wanda ya alola bima'in, da ruwa, kad ta gayyara launuhu, ruwan wato ruwan nan launin ruwan ya canja, au da'amuhu, ko ɗanɗanon ruwan ya canja, au rihuhu, ko ƙanshin ruwan ya canja, a ada salatuhu abadan wa wudu'ahu, ya mai da sallarsa har abada tare da alolarsa. Alolar da i bata yi ba sai ya mai da ita, kuma sallar nan ma sai ya mai da ita har abada, a ada kenan har abada. Wallahu ta'ala alam.